Cikin wani gari mai nisa, suna fuskantar wata annoba ta wani dodo. Wannan dodo ya kasance mugun dodo ne, sannan kuma ƙaƙƙarfa. Wannan dodo ya kasance yana da wasu manya-manyan idanu masu haske, sannan kuma yana da wani ƙaton baki. A cikin wannan bakin babu wani abu da yake fita face wari. Sai dai wannan dodon yana zaune ne a can cikin wani tsauni wanda mutane ba sa zuwa. Idan kuma har mutum ya yi kuskuren shiga cikin wannan tsaunin, to tabbas sai dai a je a fito babu shi, gaba ɗaya ya ɓace har abada. Kowa yakan guji wucewa ta kusa da wannan tsauni, saboda idan har mutum ya wuce ko kuma ya samu akasi ya gifta, to tabbas yakan ɓace gabaki ɗaya daga cikin duniya, saboda wannan dodo ya kasance shine halitta mafi hatsari wanda yake addabar wannan gari. Wata rana ana zaune cikin kwanciyar hankali, ana rayuwa da mutane, sai wannan dodo ya aiko saƙo cewa idan har ba a turo mai gimbiya ba, to tabbas sai ya hallaka wannan garin, saboda zai rusa shi ne. Mutanen gari da kuma sarakuna suka shiga cikin ɗimuwa tare da manya-manyan jarumai, wato mayaƙa. An yi shirin zuwa domin a je a yaƙi wannan dodon, saboda an shirya tsaf domin da kayan yaƙi. Sai dai amma mutanen da suka shiga domin su je su yaƙi wannan dodon har yau ba su dawo ba. Gashi kusan shekara 3 kenan, gabaki ɗaya sun ɓace ɓat daga cikin duniya. Ana cikin haka ne fa dodo ya ƙara turowa da saƙo kan cewa idan har ba a kawo mai gimbiya ba, to tabbas ya yi alƙawarin cewa sai ya fatattaka wannan garin, saboda sai ya rusa shi. Mutane suka ƙara shiga cikin ɗimuwa, sannan dodo ya ƙara da cewa ba wani lokaci zan ba ku mai yawa ba, nan da dare nake so ku kawo min gimbiya, saboda ina so zuwa gari ya waye na cinye gimbiyarku. Mutane da kuma sarki suka shiga cikin ɗimuwa, sai dai akwai wani talaka wanda ake kira da Malam Rufa'i. Malam Rufa'i ya kasance shi ba shi da jarumta kamar ta sauran mutane, amma mutum ne shi mai basira tare da kaifin hankali da kuma tunani. Malam Rufa'i ya yanke shawarar cewa shi zai je ya fuskanci wannan dodo, saboda yana so zai magance wa ƙauye abin da yake damunsu. Malam Rufa'i an yi ƙoƙarin hana shi, amma sarki ya ce a barsa, tunda har ya ce zai yi, to ba a san me ya taka ba. Malam Rufa'i ya shirya tsaf, sannan ya ɗauki wata takobinsa ta kakansa wanda ya bar mai ita gado. Takobin nan tana da wani sihiri. Sannan Malam Rufa'i ya nufi cikin wannan jeji, sannan ya ƙarasa inda wannan tsauni yake, ya shiga har ciki. Tun daga bakin ƙofa yake jin gurnanin dodo yana bacci. Sannan ya ji wani mugun wari yana tashi, ba komai ba ne face bakin dodon nan. Malam Rufa'i ya ƙarasa ya je ya tarar da wannan dodo yana bacci. A lokacin sai ya tuna da wannan maganar da kakansa ya taɓa faɗa mai cewa idan har mutum yana so ya ci nasara akan wannan dodo, to tabbas sai dai ya same sa ya caka mai wuƙa a cikin ido, kuma wuƙan ma sai ta kasance tana da wasu sihiri kamar wuƙata kenan. Gashi kuma Malam Rufa'i ya mallaki wannan wuƙar. Sannan kuma samun dodo yana cikin bacci abu ne mai wuyar hatsari, saboda dodo yakan iya shekara 90 bai yi bacci ba. Amma wannan karan Malam Rufa'i ya je ya samu dodo yana bacci. Sannan ya yi amfani da wannan magana da kakansa ya faɗa mai, sannan ya zare wannan takobin, sai dodon nan ya maza ya firgita. Zai miƙe kenan Malam Rufa'i ya caka mai wuƙa a ido. Da wannan dodon ya yi wata ƙara, wani haske ya tashi, sai daga baki ɗaya duniya ta yi girgiza. Sannan ya ƙara caka mai a cikin ido, sai da ya caka mai har sau 3. Dodo ya yi ƙoƙarin ya tashi ya gudu, amma ina, ƙarfi ya ƙare masa. Tsabar ƙara da kuma ihun da wannan dodo ya kurma, sai da Malam Rufa'i ya daina ji na kusan awanni 6. Don a lokacin da Malam Rufa'i ya koma fada wajen sarki, yana faɗa wa sarki cewa ya samu nasara, ya ci galaba, ya kashe wannan dodo. Sarki yana cewa ƙarya ne, Malam Rufa'i bai je ba, da a ce ya je to tabbas ba zai dawo da ransa ba. Saboda shi ma sarki ya yi imani cewa duk wanda ya shiga cikin wannan kogo, wato cikin wannan tsauni inda wannan dodon yake, babu wani wanda ya taɓa shiga ya dawo da rai. Ya za a ce Malam Rufa'i kai ka shiga ka dawo da rai? Malam Rufa'i ya ce to shi kenan, idan har ba a yadda ba, a biyo fadawa su sa su biyo bayansa domin a je a bincika a gani. Kowane bafade idan aka kalle sa sai ya nuna alamun gaskiya ba zai je ba, saboda bai gaji da rayuwarsa ba. Sarki ya ce to shi kenan, ni zan je da kaina. Fadawa suka ce a'a sarki, ba a yi haka ba, ka bari mu ma je. Sarki ya ce shi zai je da kansa, in ya so fadawa sa raka shi. Haka suka tafi, suna zuwa suka fara jin wani irin wari tun kafin su ƙarasa bakin kogon. Sarki ya ce gaskiya wannan warin yana cutar da shi, ya kamata a samo mai turare. Aka samo turare, ana tafiya ana fesawa.
Ana tafiya ana fesawa, ga wari ga kuma ƙamshi ya haɗu. Sai aka tasar da wani shegen wari wanda ya ma ci uwar warin da dodon yake yi. Sannan suka ƙarasa suka tarar da wannan dodo a kwance an caka mai wuƙa a ido. Sannan sarki ya ce, tabbas gaskiya Malam Rufa'i ka yi ƙoƙari. Ai na yi tunanin lokacin da ka ce za ka je ba zuwa za ka yi ba, ya kamata a ce amma wata kyauta ta musamman. Malam Rufa'i aka ba shi wata kyauta ta musamman saboda an ba shi kyautar rabin gari tare da kuma auren gimbiya. Daga nan Malam Rufa'i rayuwar shi ta sauya cikin farin ciki. Bishiya mai tarin aljanu wanda idan har ka kusance ta, to tabbas sai dai a haifi wani ba wai kai ba. Assalamu alaikum. Idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka, cikin ƙasar Hausa, an yi wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda ake kira da garin Tudu. A cikin wannan ƙauye suna fama da wata annoba ta wata ƙatuwar bishiya wacce take tara manya-manyan gagaruman aljanu. Idan har mutum ya doshi inda wannan bishiyar take, to tabbas sai dai a haifi wani ba wai shi ba. Sunan wannan bishiyar shine Ƙuruƙuri Sadis. An yi an yi a kawo ƙarshen wannan bishiya, amma an kasa. Duk sarkin da ya yi yunƙurin sare wannan bishiyar, to tabbas sai dai a wayi gari a tarar ya zama mushe saboda ya mutu. Duk haka aka ringa yayin sarakuna suna ƙarewa, amma wannan bishiyar tana ci gaba da cutar da mutanen gari. Ko da baƙo ne ya shigo cikin wannan garin, duk da bai san abin da yake faruwa a cikin wannan garin ba, idan har ya yi yunƙurin zuwa jikin wannan bishiyar, to tabbas sai ya mutu. An ɗauki kusan shekara 300 kenan ana fama da wannan annoba. Haka da daddare aljanu sukan fito cikin jama'a su ta ba su tsoro, kuma duk a cikin wannan bishiyar suke. Akwai wani baƙo wanda ake kira da Iliya, sai dai Iliya ya kasance shi sadaukin jarumi ne shi. Duk da zuwansa cikin wannan gari, an anshe shi hannu biyu, sai dai amma an ba shi tarihin wannan bishiya tare da labarin da yake faruwa a cikin wannan bishiyar. Sai dai Iliya ya yarda kuma sannan ya ce shi baya tsoron komai, kuma saboda haka yau da daddare ma zai je domin ya magance musu abin da yake damunsu. Sai dai amma mutanen gari sun yi ƙoƙarin hana shi, ta yanda aka ringa ba shi haƙuri ana cewa a'a, kada ya je, idan har ya je to tabbas ya mutu. A bari yanda ya zo garin nan lafiya to ya koma garinsu lafiya. Haka aka yi ta ba Iliya haƙuri. Daga ƙarshe Iliya dai ya haƙura bai je inda wannan bishiyar take ba. Bacin an gama wannan da Iliya, kawai sai aka ji an wayi gari wannan bishiyar, aljanun da suke cikin wannan bishiyar kusan su biyar sun fito sun sha jinin wasu bayin Allah wanda suke makiyaya ne su, wato Fulani. Duk sun zuƙe musu jini sannan sun wullar da su a bakin gari. Aka ringa ta shela cewa aljanu sun fito sun sha jinin wasu baƙi, wato makiyaya. Iliya ya zo ya ga abin da yake faruwa, sai mai gari yake faɗa cewa to wannan abun dai ba yau muka saba gani ba. Idan har kai mazaunin cikin wannan gari ne, to ka saba ganin irin wannan annobar. Saboda haka babu wani abu da za mu ce illa mai musu sutura mu binne su, don za ta iya yiwuwa musulmai ne. Aka ce zahiri daga ganin su ma waɗannan ka san musulmai ne, saboda ba su yi kala da ƙabila ba, kuma sannan ba su yi kala da kiristoci ba. Iliya ran shi ya ɓaci a wannan lokacin, ya doshi inda wannan bishiyar take. Sai dai a lokacin da ya je inda wannan bishiyar take da rana, babu wani abu da ya faru da shi, saboda ransa a fusace yake. Ya je ya ringa kirari yana ihu yana yi wa kansa kuri, amma babu wani wanda ya kula shi a jikin wannan bishiyar. Haka ya dawo, sannan ya shirya tsaf bacin an yi sallar mangariba. Mutane suna tambayar shi ina zai je, yana faɗa musu cewa shi babu inda zai je, kawai dai zai ɗan zagaye gari ne. Sai aka ƙara mai da cewa to ya kula fa da wannan bishiyar, idan har ya je inda take to tabbas zai zama gawa. Ya ce to shi kenan. Sarki ya sa abu bayan Iliya saboda bai yarda da shi ba, kada ya je ya kai kanshi ga halaka. Haka fadawa suka biyo bayan Iliya. Iliya ya ɗauki ƙatuwar addarsa sannan ya nufi inda wannan bishiya take. Tun da ya taho yake ji ana mai wani irin kira, ana mai wani irin kururuwa a cikin kunnensa. Lokacin da ya ƙarasa inda wannan bishiyar take, ya yi taku zai ƙarasa jikinta, ya ji an dake shi a ƙirjinsa. Ya ga ya yi tsalle ya dawo baya ya faɗi.
Ya ƙara tashi ya ƙara tahowa, ya karanta wasu irin abubuwan nasa da ya saba yi na farauta, wato wani laƙanin nashi. Ya taho, ya ji wata iska mai sanyi ta dake shi. A cikin wannan iskar ana kiran sunansa, wato Iliya ɗan mai ƙarfi, kada ka zo inda wannan bishiyar take, kai baƙo ne kuma mun san ka sosai, kai jinin jarumai ne, saboda haka ka koma, babu ruwanka da wannan rigimar. Iliya ya yi kamar bai ji komai ba, haka ya ƙarasa inda wannan bishiyar take. Yana zuwa ya fara saran wannan bishiyar. Fadawan sarki suna ta ganin abin da yake faruwa, suna ta mamaki ganin yadda Iliya yake magana shi kaɗai, ba su san da wa yake magana ba. Sannan sai kauce-kauce yake, ana ta kawo mai duka yana kaucewa yana kai adda, yana karanta wani irin sihirinsa wanda yake idan har ya fita farauta. Haka suka ringa gwagwarmaya da wannan bishiyar. Bishiyar ta cire jijiyoyin kanta, sannan ta fara tafiya ta biyo Iliya. Iliya yana gudu, fadawa abin ya ɗaure masu kai, sannan ya tsaya ya ɗaure jikinsa a jikin wata bishiya. Sannan ya ce idan har ya ci gaba da gudu to tabbas za a ci galaba a kansa. Ya tsaya ya zaro takobinsa tare da kibiyarsa, ya ringa tsula wannan bishiyar yana yin wani irin laƙani na addu'o'insu idan sun fita farauta. Ya ringa yi yana kaiwa bishiyar nan sara, sai da ya tabbatar da ya sare wani ɗan dungulmi a jikin wannan bishiyar, nan ne tushen aljanin. Sannan bishiyar nan ta yi kururuwa, ta yi kururuwa, ta zube. Sannan Iliya ya taho gida jikinsa du jina-jina saboda ya ji ciwo sosai. Haka ya zo ake tambayar shi daga ina, ya ce wallahi wata kura ce ta biyo shi, amma ya samu ya ci galaba a kanta. Sai fadawan sarki suka je suka faɗa wa sarki. Sarki ya ce to haka ne abin da ya faru, to mu je mu gani. Aka zo aka tarar da wannan bishiyar ta faɗi. Sarki ya murna sosai, sannan ya sa a nemo Iliya. Aka je aka kirawo Iliya, Iliya ya ce ba shi ba ne. Sannan sarki ya ce kar ka mun ƙarya, lokacin da za ka tafi na tura fadawa su bi bayanka, sun ce sun ga duk abin da ya faru. Iliya ba shi da ta cewa, haka ya amshi lambar yabo, sannan ya amshi jinjina da kuma jarumta. Bacin ya magance musu wannan matsalar a matsayin shi na baƙo, sannan ya ce zai ci gaba da tafiya domin zai koma garinsu. Aka haɗa mai goma ta arziki tare da tarin dukiya. Sannan sarki ya ce idan har yana buƙatar zai dawo cikin wannan garin ya ci gaba da rayuwa, ƙofa a buɗe take, duk sanda yake so zai iya zuwa. Tatsuniyar Iliya kenan.